Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, inda muke karanto muku littafi mai suna Bardan Sadauki. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake baku labarin. Gimbiya Sharsila ta ci gaba da ce masa, to daga yau ka zama cikakken musulmi, kuma ina yi maka albishir da cewa zan tabbatar maka da cewa tsafi ƙarya ne. Idan dai wannan ciwon da yake jikinka har ka yi imani cewa sihiri ne, to ni kuma a yanzu nan zan yi maka addu'a. Da izinin Allah na tabbatar maka da cewa Allah zai baka lafiya, hakika za ka warke cikin wani ƙanƙanin lokaci. Ta daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Gimbiya Sharsila ta miƙa hannunta ta ɗauko wata 'yar salka ta ruwa, yayin da ta zuba ruwan a cikin wani mazubi, inda nan take ta fara karanta sunayen Allah tsarkaka, Bismillahul A'azam, tare da karanta addu'o'in karya sihiri. Bayan Gimbiya Sharsila ta gama karanta waɗannan addu'o'i, sai ta miƙa Marshil wannan ruwa ya sha tare da shashafawa a jikinsa. Bayan Marshil ya gama sha da wajen tsawon daƙiƙa 3, nan take sai gumi ya karyo wa Marshil. Cikin wani lokaci Marshil ya jiƙe da gumi sharkaf. Bayan ɗan wani lokaci kuma sai Marshil ɗin ya koma kamar mai jin sanyi, yana ta kyarma kamar wanda yake jin tsananin sanyi. Babban abin al'ajabi, gumi ne ya sake ci gaba da karyowa Marshil. A inda bayan wannan gumi ya ɗan lafa masa, sai Marshil ya fara jiro atishawa. Faruwar hakan ke da wuya sai kamannin Murshil na asali suka dawo, inda ya rikida ya zuwa asalin kamanninsa. Nan take sai wani bacci mai nauyi ya kama Murshil, inda Murshil ya faɗi ƙasa ya kama bacci. Hakika Sadauki Hashimar ya yi matuƙar mamaki da faruwar wannan al'amari. Yanzu Sadauki Hashimar ya ƙara gaskata cewa Ubangijin Musulunci shine Ubangijin gaskiya. Nan take ya dubi Murshil tare da faɗin: Hakika Ubangiji shine wanda ya cancanta a bautawa da gaskiya kuma a yi masa biyayya. Shin ta ina zan bi in ci gaba da bauta masa bisa hanyar daidai tare da bin ƙa'idojin dokokin bautarsa? Sadauki Hashimar ya tambayi aljani da Razu. Nan take aljani da Razu ya shiga sanar da Sadauki Hashimar yadda zai bautawa Ubangiji da kuma ƙa'idojin da zai bi wajen bautawa Allah buwayi gagara misali. Aljani da Razu bai gushe ba yana ta gaya wa Sadauki Hashimar ƙa'idoji na addinin Musulunci da dukkanin sharaɗa da kuma inda ya kamata ya yi da duk abin da ya kamata ya bi. Bayan aljani da Razu ya gama gaya masa ƙa'idoji da kuma dokokin addinin Musulunci, aljani da Razu ya shiga bashi labarin roman Musulunci bayan mutum ya bar duniya. Wani daɗi ne ya lulluɓe Sadauki Hashimar yayin da Sadauki Hashimar ya ce gaskiya addinin Musulunci addini ne mai matuƙar daɗi. Addini ne da ya kamata a bi shi ɗan adam ya mori rayuwarsa duniya da lahira. Addinin Musulunci hakika ya zo da komai, amma muka kafirce masa, in ji Sadauki Hashimar. A daidai wannan lokaci ne sai Sadauki Hashimar ya dubi Gimbiya Sharsila tare da faɗin: Ya ke wannan gimbiya, yanzu ina amfanin abubuwan da muka fito nema, sannan kuma menene makomarsu a gurinmu? Gashi sanadiyar tahowa neman waɗannan abubuwa ya jawo na rashin ‘yan uwan tafiyata, abokaina waɗanda muka taso da su gari ɗaya. Gimbiya Sharsila ta ce masa, ka sani abubuwan gaba ɗayansu ba su da wani amfani ga Musulunci, sannan kuma ka sani cewa shi tsafi gaba ɗayansa ɓata ne. Dukkanin waɗannan abubuwa yanzu ba su da wata rana a addinance a gurinmu. Abubuwan ba su da wani tasiri a hannun dukkanin wani musulmi da ya imani ya yarda da addinin Musulunci, domin kuwa dukkanin waɗannan abubuwa amfanin da za a yi da su tsafi ne. Shi kuma tsafi ina so in ƙara tuna maka cewa ɓata ne, haƙiƙa kuma ɓata ne mabayyani. Allah Maɗaukakin Sarki ya la'anci dukkanin wani mai yinsa, kuma ka sani cewa duk abin da mutum ya roƙi Ubangiji zai bashi, ba sai ta hanyar tsafi ba. Matuƙar abin alkhairi ne, kuma ka sani cewa Allah baya amsa addu'ar wanda yake zalunci, amma kuma Allah na amsa addu'ar wanda aka zalunta. Don haka yanzu mafita shine za mu shiga mu ɗauko wannan hula ta sihiri, kuma za mu ɗauko ta da izinin Allah ba tare da mun sha wata wahala ba.
Da zarar mun fito da wannan hula sai mu ƙona ta, kun ga kenan mun yi maganin duk wani mai son ya mallake ta. Masu son da sun mallake ta wai su mulki duniya, da haka ne za mu ruguza dukkanin tsarin su. Duk wani mai buƙatar cewa ya mallaki wannan hula ta sihiri domin ya mulki duniya, to da zarar an ƙona ta ku sani cewa lagonsa da alƙadarinsa duka sun karye. Idan kuwa har mun ƙona ta, duk mai son ya mulki duniya ko da yana da sauran abubuwa guda biyun, to kun ga babu dama. Kasancewar wannan hula ita ce cikon abu na uku. Haka kuwa aka yi. Aljani Darazu ya goya Murshil a gadon bayansa, inda Gimbiya Sharsila da Sadauki Hashimar suka hau. Aljani Darazu ya luluƙa da su sararin samaniya. Tafiyar rabin sa'a kaɗai suka yi, nan da nan sai ga su sun iso zuwa fadar sarkin Ifritan aljanu ta duniya, wato Janunar Ron. Ko kafin su iso wannan fada, tun daga nesa suka hango runduna ta dakarun aljanu sun yi sahu-sahu cikin shiga irin ta yaƙi. Ga dukkanin alamu sun san da zuwan su Sadauki Hashimar. Aljani Darazu ne ce, "Ya kai mai gidana, waɗannan ifritan da kaga sun yi sahu-sahu, haƙiƙa mu suke jiran zuwanmu. Tabbas suna da sane da labarin za mu zo gurin wannan hula. Yanzu ya za a yi kenan?" Sadauki Amfasu ya ce masa, "Ka sani mafi alkhairi a gurinmu shine mu yi addu'a Allah ya kare mu daga sharrinsu, sannan ya ba mu nasara akan abin da muka fito nema." Hakan kuwa aka yi, dukkaninsu suka ɗaga hannayensu tare da karanto addu'o'i da suke maganin tsafi da sihiri. Sannan suka tunkare su kai tsaye ba tare da wani ɓata lokaci ba. Isar su wannan guri ke da wuya aka baiwa Gimbiya Sharsila takobi, yayin da suka auka musu da sara babu ji ba gani. Nan da nan faɗa ya rincaɓe a wannan guri. Aljanan nan haka suka yanyame su Sadauki Hashimar, amma su Sadauki Hashimar haka suke tarwatsa su. Faɗa ne rincaɓe a gurin mai matsanancin zafi. Sadauki Hashimar da kuma Sadauki Amfasu nan suka wanzu a tsakiyarsu suna ta famar saransu tamkar wanda suke sassabe a gonar auduga. Idan suka yi kabara suka kai wa aljani sara suka sare shi, nan take za ka ga aljani ya murmushe kamar masara yana zuba a ƙar. Shi kuwa a ɓangaren Sadauki Hashimar al'amarin ya fi ƙazanta, domin kuwa tun da ya zare takwabin Saiful Haq wannan haske na ta ya fita. Dukkanin ilahirin aljanan da suka yi ido huɗu da wannan haske suka makance. Idan Sadauki Hashimar ya kai sara, sai tsarge sama da aljani guda 500 su faɗi, sannan kuma su kama da wuta. Cikin ƙanƙanin lokaci gurin ya hautsi ne da ƙaran takubba, sannan kuma ga ihuce-ihucen aljannu. Sai kuma wuta da take ta famar ci, wadda duk wanda Sadauki Hashimar ya taɓa da wannan takobi na Saiful Haq yake faɗuwa ya kama ci da wuta. Ta ko'ina idan kawai ga gani zaka yi wuta ce take ta famar ci, ga kuma wani uban ƙauri da yake tashi na ƙonewar sassan jikin aljanu. Hakika waɗannan dakaru da aka zube wa su Sadauki Hashimar sun yi da na sanin zuwan su wannan guri, domin kuwa hanyar tsira suka nema amma babu sarari, saboda tsananin bala'in da Sadauki Hashimar ya buɗe musu da takwabin Saiful Haq. Daɗin daɗawa, duk wata kafa da ya kamata a ce sun bi sun tsere, su Sadauki Amfasu sun tare wannan kafa. Duk wani aljani da ya yunƙurin guduwa, aljani Darazu ne yake cafko shi ya mako shi zuwa ƙasa. Kasancewar aljani Darazu ya linka su girma kusan sau 40. Ita kanta Gimbiya Sharsila ba a bar ta a baya ba, domin kuwa ta taka muhimmiyar rawa a wannan faɗa. Shi kanshi Murshil bayan ya farka ya farfaɗo daga wannan dogon bacci da yake, ya tashi ya ga rugunsumin da ake yi, sai shi ma ya zari takobi da hannunsa guda ɗaya. Inda shi ma ya shiga aka ci gaba da fafatawa tare da shi ana ta ɗauki ba daɗi. Hakika addu'a ba ƙaramin makami ba ce, domin kuwa su da kansu sun san cewa wannan faɗa ba ƙarfinsu ba ne, taimako ne kawai daga wurin Ubangiji. A yanzu haka su Sadauki Hashimar sun samu damar ƙarar da dukkanin dakarun nan kaf waɗanda aka turo domin su tare musu hanya. Yayin da na cikin gidan suka ga abin da yake faruwa, suka arce suka shiga duniya tun kafin su Sadauki Hashimar su ƙaraso gurinsu. Ba don komai ba sai dan sun san yau fa sai ta Allah, shi yasa fa suka nemar wa kansu mafita tun kafin a zo a cin masu. Wannan ne ba su damar shiga cikin fadar sarkin Ifritan aljanun duniya. Zaune suka ishe shi akan kujerarsa ta mulki. Muna ƙara godiya ga ma'abota sauraron wannan tasha tamu ta Algaita Media. Kuma muna yi muku albishir cewa in Allah ya kai mu gobe za mu ƙarasa wannan littafi mai suna Bardan Sadauki. Ku kasance da Algaita Media domin jin littafin da za mu saka na gaba.